Yau sirrin da nake ɗauke da shi sirri ne ɗan kaɗan, amma in Allahu ya yarda sai aiki. Da farko ina tunanin mai saurare na ko mai kallo na zaka san wannan menene. Wannan shine muke kira da suna gawayi. Malam, idan akwai mutumin da ka tabbatar da cewar ya cinye maka haƙƙi, ko akwai mutumin da ka tabbatar da cewar ya zalunce ka ko yana zaluntar ka, to malam, da Allah abin da nake so da kai, ka samu iccen da suri ya hito a jikinsa. Icce wanda suri ya hito a jikinsa, za ka nema, za ka ƙona shi, ana buƙatar ya gawayi. Idan ka same shi, za ka ɗauko wannan gawayi, za ka zo za ka nemi kayanka masu tsarki, za ka yi alwala, za ka yi sallah nafila raka'a biyu tak. Fatiha, ƙulhuwallahu, Fatiha, ƙulhuwallahu, za ka yi tafiya, za ka yi sallama, za ka yi istighfari, za ka yi hailala, sai a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gawayi akan karye kamar haka. Ana buƙatar wannan gawayin gaba ɗaya ya kewaye bakinka. Idan wannan gawayin ya kewaye bakinka, za ka zo za ka yi bismillah, za ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Idan ka zo wajen iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, za ka maimaita ta ƙafa 99 sai ka idasa. Za ka ce, ya Ubangiji Allah, bawanka mai suna wane ya cuce ni ko ya ha'ince ni ko ya zalunce ni, in ma mutum gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko ɗan majalisa ne ko wani wanda yake taƙama da kaki ne. Malam, ka daure kai wannan abun, in Allahu ya yarda ba a shafawa, za ka kira irin abin da kake son ya faru da shi, sai ka buga a ƙasa. Ubangiji Allah ka tarwatsa wani, Ubangiji Allah ka yi ma wani abu kaza. Ba na ba da wannan abun ba don ka cutar da wani. Ban ba da shi don ka cutar da wani ba. Na ba da shi don ka nemi haƙƙinka. Akwai wanda zai nuna ma cewar shi ya fi ƙarfinka.